An ƙirƙiro da shirin Hustle Reality Show, wato buge-buge ne, domin magance manyan ƙalubalen da ke addabar yankin Arewa maso Yamma, ciki har da yawaitar ayyukan 'yan bindiga, satar mutane da ɗaukar matasa shiga ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai, haɗi da yawan rashin aikin yi a tsakanin matasa da kuma talauci da ya yaɗu. Shirin na kuma da burin kawar da tsatsauran ra'ayi a tsakanin matasa tare da farfaɗo da raunanan hanyoyin gargajiya na warware rikice-rikice. Babbar manufar shirin ita ce ƙarfafa zaman lafiya da danƙon zumunci a arewa maso yammacin Najeriya ta hanyar baiwa matasa damar samar da hanyoyin dogaro da kai da kuma ingantattun tsare-tsare da za su zama madadin shiga tsatsauran ra'ayi da tashin hankali.
Tun da kayan wannan sana'a, za a baka ɗan kuɗi, gashi ka je ka fara wannan sana'a, mu gan kan da za ka iya yin girma da shi.
Gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana jin daɗinta da wannan shirin, inda ta ce shirin ya zo a kan lokaci tare da dacewa da ƙoƙarin da take yi na ƙarfafa matasa da bunƙasa tattalin arziki da kuma inganta tsaro.
Wannan shiri shiri ne mai kyau. Samun matasa aikin zai taimaka directly ga youth empowerment ɗin, sannan kuma zai taimaka indirectly ga economic development da kuma security na jiha.
Ai yanzu mu za mu ɗauki mataki ganin mun samu masu kama muna. Ai kana ganin ko yaro an kama hannun shi, in ya iya tafiya, za ka ga yana son shi wuce ka.
Jimillar matasa 'yan Najeriya 36 masu shekaru tsakanin 18 zuwa 35 ne za su shiga shirin kai tsaye, inda za a zaɓi matasa 12 daga kowace jiha cikin jihohin da shirin ya shafa guda uku. Ana kuma sa ran fiye da matasa miliyan 3.5 za su amfana a kaikaice ta hanyar shiga da mu'amala da shirin.
Muna so mutane su kalli wannan show ne, ba wai a yi kallo ba ne. Akwai abubuwan da ana koya ma mutane masu sana'a cikin show din. So in kai kana watching wannan show, ko da baka ciki ma, in kana da sana'anka, za a iya taimaka maka. Akwai tambayoyi da za a yi tambaya a cikin show din.
Form ɗin da za a badawa na offline ba ya da bambanci a ce wai kana siyasar kaza ko kana kaza, babu political differences, za a ba kowa shi.
Magana ta gaskiya, wannan shirin zai taimaki matasa sosai, saboda idan ka lura, shiri ne wanda sai da ma an ka fara yin bincike a kai.
An buƙaci matasa da suka cika sharuɗɗan shekarun da aka ƙayyade da su nemi shiga cikin shirin ta shafin yanar gizo na shirin, wanda aka riga aka buɗe domin karɓar masu nema. Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawai, labaran NTA.